نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Yau yini ne na Talata 5 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1422 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammacin na 20 ga watan 11 shekara ta 2001 miladiya. Sai idan ba manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 67 cikin wannan sura mai albarka cikin Waqi'a. Yau za mu tashi 68. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Kafin haka akwai tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yake tambaya, mutum wanda ya tsufa baya iya yin azumi saboda tsufa, menene abin da ya kamata ya yi? Mutumin da shekaru suka yi masa yawa ya tsufa, mace ko namiji, ta yadda baya iya azumi, abin da zai shine a kowane yini zai ciyar da miskini. Wajen ciyarwa ɗin nan yana da zaɓi, ko ya bayar da abinci da faffe ko ya bayar da ɗanye, duk wanda ya bayar yayi. To amma abin da ya fi dacewa da fikihun mas'alar shine, wato akwai wanda in za ka bashi ya kamata ka bashi ɗanye, akwai wanda in za ka bashi ya kamata ka bashi da fafe. Kamar mutumin da yake miskini ne ba magidanci ba, idan ka bashi ɗanyen abinci kafin ya dafa ma sai ya wahala. Mafi kyau shine ka bashi dafaffen abinci. Wanda yake magidanci kuma za ka iya ka bashi ɗanye don ya dafa shi da iyalinsa. A taƙaice dai ciyarwa ne akan dukkan wanda ya manyanta baya iya azumi. Hadisi ya tabbata haka cikin Sahih Bukhari. Mai tambaya ta biyu ya ce menene hukunci a cikin sallah kamar a raka'a ta farko mutum yayi karatu da qira'ar Warsh, a raka'a ta biyu kuma ya karanta da qira'ar Hafs? Farko dai ina so in gyara maka cewa da Warsh da Hafs ba wanda yake da qira'a a cikin kowace riwaya ce. Qira'a ta Imam Nafi riwaya ta Warsh, ko qira'a ta Asim ibn Abi Nujud al-Kufi riwaya ta Hafs. Wannan riwaya ce ba qira'a ba. Ba a jingina ma Warsh ko Hafs ko Qalun ko Bazzi ko Qunbul, dukan su ba wanda ake jingina ma qira'a sai dai riwaya. To abin da kake nufi, mutum ya karanta wata qira'a a raka'a ta farko, a raka'a ta biyu ya karanta da wata qira'a daban, wannan babu laifi. Abin da yake haramun shine takudawa lokaci guda. Yayin da kake karatu din ka karanta wannan aya da wannan qira'a, aya ta gaba da wata qira'ar daban, ko wannan kalma da wannan qira'a ta gaba kuma da wata qira'a daban. Sannan ka kawo tambaya ta biyu, manzo Allah ce man ahabba al-araba fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum, ba tare da sanadi ko wanda ya rawaito shi ba. A iyakacin bincike na daga jiya zuwa yau ban samu asalin hadisin ba, ballan sana in samu hukuncin sa. Wannan yake cewa an ce idan mutum ya shiga aljanna shi da iyalinsa za a sake haɗa su tare. To idan mutum yana cikin waɗanda za a fara musu hukuma da wuta fa, dan akwai mummune waɗanda suke da laifukan da sai an musu hukuma da wuta kafin da ƙarshe su shiga aljanna. To shi kuma ya zai kenan? A ƙarshe da zai shiga aljanna kuma zai samu matarsa wadda Allah ya kaddara masa. Game da maganin asma da masu asma suke shakawa lokacin azumi, duk abin da zaka sa a bakinka ka shaka har ka haɗiye shi bisa ga nufinka da iradarka, to wannan abin yana karya azumi. Dan haka idan mutum yana da cuta ta asma wadda dole sai ya shaki irin maganin da ake shaka ta baka, to zai ajiye ne adadin kwanakin da zai samu sauƙi daga baya bayan sallah ya rama. Mai tambaya ta gaba kuma yana cewa mutum ne ya tafiya ya bar matarsa ba sai inda ya tafi lokaci mai tsawo, ƙarshe har aka yi tsammanin ya mutu. Da aka yi tsammanin ya mutu aka je kotu, alƙali ya baiwa matar dama su je ta yi ta kaba. Ta je ta zaman ta kaba ta ƙare kuma ta auri wani namiji har kuma ta samu ciki da wannan namijin, sai ga wancan miji na farko ya zo. To ɗan nawa ne ne? Sannan kuma menene ingancin wannan auren? Farko dai ya kamata ka san cewa auren da aka yi na biyu ya halatta, ba zina suka yi ba, aure ne tabbatacce. Sannan cikin da aka samu na shi wannan mijin na biyu ne, idan an haifi ɗan nashi ne, ya rage ne yanzu yaya za a yi da mijin farko da ya zo. To a nan ne waɗansu suka hau suka ce ita matar sai a ba ta zaɓi. Idan ta ga za ta kashe auren da mai mutunci, ta yi kulu'i ta koma wajen wancan na farko don ta fi son shi, sai ta yi haka sai ta fito ta yi idda ta je a sake sabon ɗaurin aure da na farko ta ci gaba da zama. In kuma ta ga kawai shi kenan wannan ma yayi shi kenan sai a ci gaba. Sai ya tambaya ta ƙarshe, wani bawan Allah ya rubuto waɗansu asar guda uku, asar guda biyu za mu ce, da kuma waɗansu fatawoyi. Ko da ke asar guda biyu da hadisi ɗaya da kuma waɗansu fatawoyi. Ga magana ta ku ji.
Farko ya ce an karbo daga Muawiya ibn Qurra. Muawiya ibn Qurra ya ce lamma wulida li Iyas, yayin da aka haifa mun dana mai suna Iyas, da autu nafaran min ashabin nabi sallallahu alaihi wa sallam, na kirayi waɗansu mutane cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa at'amtuhum, har na ciyar da su abinci. Fa da'au, bayan sun gama suka yi min addu'a, fa qultu innakum qad da'awtum fa barakallahu lakum fi ma da'awtum wa inni ad'u bi du'a'in fa aminu. Yace na gode da kuka yi min addu'a, ni ma zan yi muku addu'a ta gari, dan haka ku rinka cewa amin. Fa da'awtu lahu bi du'a'in kathir fi dinihi wa aqlihi ila akhir. Yace ne addu'a dai suna cewa amin. Wannan hadisi ya ce Imam Bukhari ya rawaito cikin Adabul Mufrad, kuma sanadinsa ingantacce ne, ya ce a shafi na 1355. To sai ne mamaki, Adabul Mufrad a duk bugun da aka yi masa, ko sabo ko na da, ba wanda yake shafi 100 da ma ballantana 1355. Sai dai kila wajen rubuta lambar ne ya kuskure. Dan haka kasancewar ya ba da shafin da ba daidai ba, daidai na leƙa cikin Adabul Mufrad, iya cikin leƙawa ban ga wannan abin nan din ba. A irin wannan ya kamata idan mutum zai rubuta, saboda ba da ba da shafi ba, abin da ake so ka faɗi babi. In ko za ka faɗi shafi, za ka ba mutum reference da shafi kaza, juz'i na kaza, to dole ka faɗi taba'a, wata mataba'a ce ta buga. Saboda ka iya zuwa wannan magana tana shafi na 30 a wata mataba'a, in wata mataba'a suka buga littafin kuma ka samu ta fito a shafi na 50 ko a shafi na 20 da wani abu. Saboda haka ba da shafi ba gwaninta ba ne ba cikin karatu. Abin da yake gwaninta shine sai ka faɗi babi da kuma lambar hadisi in hadisi na da namba. To Adabul Mufrad kuma al-Adabul Mufrad na Imam Bukhari yana da namba, musamman hidimar da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya masa, wanda ya ware Sahihul Adabul Mufrad da kuma Da'iful Adabul Mufrad. Kaga nan ya take kawo ɗalibin ilimi aiki, da yadda in ka same shi ya ware maka da'ifan da kuma sahihan daban-daban. To kun ji abin da ya faɗa, ina jin abin da yake za da mu da yake so ya kafa hujja da wannan hadisin. Na biyu ya ce shari'a ne yin walima, fa tusra'ul walimatu fiha, ya halatta yin walima idan an yi haihuwa. Wa alaman du'iya ilaiha an yujiba, idan an gayyace ka yin walima ɗin nan to sai ka zo, don manzon Allah ce idza da'a ahadukum akahu falyujib irsan kana aw nahwa, duk wanda dan uwansa ya kiraye ki wato wajen walima to ya ansa da ya tasa, sawa'un ta aure ce ko ba aure ba. Wannan hadisi ne ingantacce, kamar yadda ka faɗa Muslim ya rawaito shi, ko shakka babu Muslim ya rawaito shi. Ƙari ma akan haka Abu Dawud ya rawaito shi, haka Imam Ahmad bin Musnad. Da haka hadisi ne ingantacce, babu wata tantama akan sa. Magana ta uku kace Imam Shafi'i ya faɗa cikin littafin Al-Umm, itiyanu da'watul walima haqqun, idan an gayyace mutum ya je wajen walima wajibi ne. Yace wala urakhisu li ahadin fi tarkiha, ba mutumin da zai yi bashi rahusa ko rangwame idan aka gayyace shi walima yake zuwa, in ji Shafi'i, illa in istamalat ala munkarin fa indaha yajibu tarkuha, sai fa idan wannan walima ta ƙunshi wani aiki na munkari, to a nan gurin ya zama wajibi kare je. Idan akwai kaɗe-kaɗe da wake-wake ko akwai takuduwar maza da mata, to mutum ba zai je ba. To ka ganin wurin ba hadisi ba ne, magana ce ta Imam Shafi'i, kuma ya ce walima, yayi shiru bai faɗi walimar aure ko da bata aure ba. Na uku kace a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, yadda ka rubuta Ibn Taymiyyah din saboda gaba kalmar a haɗe take ba a rabe ba, dan kai kayi kai daban sannan niyya kuma daban, wato sai ka rubuta haruffa huɗu a madadin haruffa biyar kuma ka ware su da juna. Asalinsa kuma haruffa biyar ne a haɗe da juna, sa da ya da mim, sannan da ya, sannan kuma da sa daga gaske. Shi ne hakikanin yadda sunan sa yake ba kamar yadda ka rubuta ba. Kace ya faɗa cikin Majmu'ul Fatawa a juz'i na 32 shafi na 131, an tambaye shi dangane da abincin da aka yi na walimar aure ko abincin da aka yi na walima ta yin kaciya, an yi wa yaro shayi sai aka shirya abinci da mutane su zo su, ko abinci da aka yi na walimar haihuwa, menene hukuncin sa? Sai Ibn Taymiyyah ya ce in dai walima ce ta aure wannan sunna ce ko shakka babu, da haka wajibi ne idan an gayyaci mutum ya je. Amma walima da ta shafi ta mutuwa, kamar a ce an yi mutuwa ba za a dafa abinci, ya ce to wannan bid'a ce. Ha kuma an sa irin wannan walimar ma bid'a ce. Amma walima da aka yi domin an yi wa yaro shayi a gayyato makwabta zuwa ci abinci, Ibn Taymiyyah ya ce wannan jaiz ne, in an ga dama a yi, in an ga dama ba sai an yi ba. Man sha'a fa'alaha, man sha'a tarakaha. Walima kuma da ta shafi haihuwa, idan an yi wa mutum haihuwa ita ma ya shirya abinci sai mutane su zo su ci, ya ce to ita ma wannan jaizi ne, idan mutum yayi bai yi haramun ba, in mutum ko bai yi ba ba a cewa ya bar wata sunna ko mustahabi.
Yace amma abin da ya shafi yanka rago din shi tabbas wannan sunna ce. To bayan ya rubuto dukan waɗannan ababe da ƙarshe sai ce kun ce taron suna bid'a ne, bayan kuma ya tabbata daga waɗansu magabata cewa sun yi kamar yadda za ka gani a rubuce, ma'ana na nufin wannan rubuce. Allah kalla na jira ɗin wannan takardar domin mai ita ya nuna mutum ne mai bincike, yana bin diddigin abu kafin ya tabbatar da halarci ko haramci. Muna fatan Allah ya yawaita mana irin su, domin in akwai wannan an daina rigima addini a nan ƙasar. Matuƙar mutum ba zai abu sai ya binciko. Illa iyaka a nan gurin idan faɗakar da shi waɗansu al'amura na ka'idoji da ya kamata ya fahimta. Farko, wancan asar na wani tabi'i ne wanda aka yi masa haihuwa, ya kira mutane suka ci abinci a gidansa. To abin da zaka fahimta a wurin alal aqalla ababe guda biyu don kar mu zance da yawa. Abu na farko, ba a faɗi yanzu ne kira su ba. A rana ta bakwai ne, ranar haihuwar ne, bayan haka ne da wata ɗaya da wata biyu, ya ce da an masa haihuwa ya kira mutane sun ci abinci. Kai kuma yanzu so kake ka tabbatar da taron suna, wanda ka ga wannan ba zai taimake ka ba. Ina fata mai inda ya iyakance rana, kaga da ka samu hujja. Ɗaya kenan. Na biyu, kaddara ya iyakance rana, tabi'i ne, cikin maganar tabi'i babu hujja. Ijtihadin sa ne, fahimtar sa ne. Kaddara wani gungu na sahabbai sun ansa buƙatar sa, ba dukan sahabbai ba ne, wani ɓangare ne, ba ijma'i ba ne ba, suna ijtihadin su. Yanzu abin da za a bi ka dace, an yi wa annabi haihuwa guda bakwai, wacce ce ta kira mutane su ci abinci? Haihuwa ɗaya ɗaya guda bakwai aka wa annabi, wacce ce ya kira mutane ce a zuwa ci abinci kuma? Amma duk auren da ya sai da ya walima, duk auren da ya yi, hatta auren Safiya wanda akan hanyar tafiya ne ma, amma sai da annabi ya walima. Akan hanya ne fa ba sai ba a bari sai an je gida. Da aka zo aka yada zango a wani wuri, an yi ruwan sama, ruwan sama ya kwakwanta, sahabbai suka ce sai muka shimfiɗa buzaye a gefen ruwan sama, aka sa dabino da suku, mutum ya ci suku ya ci dabino kuma ya kwarfar ruwan sama inda ya kwanta a ƙasa ya. A haka suke walima bayan Allah. Rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, a haka suka yi walima. Amma dan Allah ko kai ko duk wanda zaka nemi taimakon sa, muna son kafin nan kafin Ramadan ya kare ka kawo mana inda shi annabi ne da kansa. Kaga abu na biyu kenan. Abu na uku, ya zuwa yanzu ba mu da tabbacin ingancin riwaya ko rashin ingancin ta. Tunda reference da ka bayar ba wanda za a iya gano shi ba ne da wuri, amma mukaddara ta inganta, aikin tabi'i ne, aikin tabi'i baya zama hujja sai in sun yi ijma'i su duka, ko da aikin sahabi guda ɗaya. Tun malaman usulul fiqh sun yi da kaulin sahabi la yu'addu hujja, baya cikin adilla tashri'iyya, wato dalilai na shari'a. Amma idan sahabbai suka yi ijma'i to maganar su gaba ɗaya ta zama hujja kenan. Sannan maganar ka ta biyu ta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da ahadukum akahu falijil irfan kana aw nahu. Manzo Allah ce idan ɗayan ku ya kira ɗan uwansa walima to ya ansa, sawa'un ta aure ce ko da ba ta aure ba. Wannan kamar sallama hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da shi ne Ibn Taymiyyah yake yin hujja dangane da cewa ita walima ta aure wajibi ne a yi, kuma wajibi ne sai in an zai kai ta. Amma wanda ba ta aure kuwa sai ya ƙyale ce ja'izi. Abin da ake nufi ja'izi, in ka ga dama kai, in ka ga dama kar kai. Kaga duk a nan ba maganar taron suna wanda kai shi kake so ka hujja ki. A'a, an yi maka haihuwan ne, mukaddara an yi maka haihuwa jiya, yau sai na zo na yanka sa, na ce jama'a su zo su ci abinci a gidana. Abin da ya zama gida ja'iz ne. Ko na bari sai bayan sati biyu, ko na bari sai bayan sati uku, wannan walima ce na yi. Ragon suna daban, shi ka'idarsa a rana ta bakwai ake yi, ba a yi kafin ranar ko ba a yi jinkiri bayan ta wuce, ko fa in ba halin yi. Amma wannan walima ƙofa ta abu take, ranar da aka yi ma in kuka dama kuka yi mutane ku zo ku ci abinci ya halatta. Kaga wannan ita ce hadisan suke magana akai, ba taron suna da kake son kafa hujja akai ba. Kaga magana Ibn Taymiyyah abin da suke nufi kenan. Haka idan ka ɗauki magana Imam Shafi'i abin da suke nufi kenan. Dan haka Allah ya saka maka da alkhairi bisa ga wannan ƙoƙari da kai na bincike, amma dai ina fatan za ka fahimci wannan matsala da za ka saurare ta kuma saurare na adalci. Dai idan mutum bai saurari abu na adalci ba zai iya abin nan da wuta. To Ubangiji ta Allah ya gane da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon kauce mata.